Rayuwa. Mu gaida Imamu na
Ba. Ya kasance malam ya zo a ranar da za a rufe mutamar ɗin ne kuma ya koma a ranar, saboda haka ba mu samu damar mu samu ainihin gabatar da jawabi daga malam ba. To wannan karo muka roƙi malam domin ya gabatar mana jawabi, saboda da yawa al'ummar musulmi suna shauƙin su ji kalmomin malam masu albarka. Kuma
نجدد رسم الدين بعد ما أفت.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المنتجبين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar bayani ya gabata daga wajen mai gabatarwa cewa makasudin zuwan wannan garin Azare shine domin rufe wani taro na musamman irin wanda ake ce mana ƙara wa juna sani, wanda aka amfani juna na kamar kwana 3, wanda aka fara tun ranar Alhamis, wanda kuma insha Allah za a rufe shi gobe Lahadi insha Allah, wanda ni aka gayyace ni a matsayin baƙo mai jawabi a yayin rufe wannan taro wanda za a yi gobe kenan insha Allah, tare da waɗanda suka yi tarayya a wajen wannan taro, wato wanda suka halarci taron, wanda aka gayyata na musamman. To kuma wannan kamar yadda bayani ya gabata, dama aka samu domin ya zama an magana da al'umman musulmi da ke wannan gari, kowa da kowa, ba wanda kawai suka yi tarayya a wannan mu'tamar ba. To dama ba wannan ne karo na farko da na tsaya a wannan gari ne magana ba. Na zo nan garin nan sau da yawan gaske, amma da yake lokaci na ta gudu, na sha mamaki da muke dan faɗan da ya ce shekaru fiye da 10 da suka wuce, sai muka ganin da ne lalle kan ina jin kila zuwa na ƙarshe ya kai wajen shekara 12 wanda aka yi jawabi ga jama'a alal aƙalla. Ko da yake akwai waɗansu zuwa haka dai wanda yake kamar yadda shi Malam Dawud, yadda mu muke ce masa nan Azare, wani abu kuke daban kuke ce masa. To kamar yadda muke ce masa, Malam Dawud ya bayani, ainihin akwai wani ma mu'tamar da aka zo nan a gurguje aka rufe muka wuce ba tare da an yi jawabi ga jama'a ba. To in mutum ya taɓa Sauraron maganan da na yi a misali a koda a wannan gari ne kamar shekara 20 da suka wuce, kare sha mamaki, kare sha mamaki in ya ga yanzu kuma na tsaya na sake gaya masa irin wannan magana. Dama magana kenan kwara ɗaya, ba ƙari ba rage. Tunatar da juna muke yi akan abin da ya rataya a wuyayenmu a matsayinmu na musulmi. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah ta'ala wannan bisa ɗimbin ni'imarsa da baiwansa gare mu ya sa muna musulmi. Musuluncin nan ya zama kuma mun waye gari ne ba tare da wani hoɓɓasa a nan ɓangaren ba, muka ga Allah ya mana wannan ni'ima na zama musulmi. Ya zama ba mu kawai na mu ne kawai ma musulmi ba, iyayen mu ma musulmi ne, kakannin ma musulmi ne, iyayen kakannin mu, kakannin kakannin mu, har ya zuwa iyakan sanin. Wannan ni'ima ce ta'ala da Allah ta'ala ya mana. In mutum ya la'akari da cewa mafi yawan mutane da suke wannan doron ƙasa a yanzu ba fa musulmi ba ne. Haka kuma mafi yawan mutane da suka zauni doron ƙasa har a zamuna masu yawa da suka wuce, kai har a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da yawa ba musulmi ba. To ba zan manta ba, shekaru mai yawa na tsaya a wani wuri, ba dai wannan filin ba ne, filin wata makaranta ce ta firamare can yamma da gari. Ne magana kan shigin irin wannan na batun cewa zaman ka na musulmi fa lalle babban daraja ne, babban daraja Allah ta'ala ya maka. Zaman ka musulmi daraja ce babba wanda tafi kowanne, ta fi zaman ka halittacce, ta fi zaman ka mahaluki wanda aka yin halice ka. Domin zaman ka mahaluki ma daraja ce, domin a zama da in ba a yi ka mahaluki ba a halice ka ba zai zama ba ka sam sama. Domin Allah ta'ala ne bisa ganin damansa ya ga daman ya halitta, kuma ba don yin halittar nan ya zama gare shi dole ba ne, ko ya zama gare shi mustahabbi ba ne, ko don yana da wata buƙata ga halittar nan ba ne. A'a, amma sai ya so ya halitta, kuma ya halicci sama da ƙasa, ya halicci duk halittar da muka sani da ba mu sani ba, ya halicci mutane, ya ɗora su a doron wannan ƙasa. Ta haka nan muka bayan da ya halicci muka iya ganin ba mu ne kawai halittattu ba, muka ga wasu halittoti da Allah ta'ala ya yi, muka ga mu kuma a raye, muka ga kuma irin ni'imomin da Allah ta'ala ya yi mana. To a yi ka ko ma menene aka yi ka, to baiwa ce. Sawa'un nan yin ɗin nan da aka yi ka, ko da an yi ka jamidi ne, wani busasshen abu, kamar a ce an yi ka dutse, ko an yi ka tauraro, ko wata, ko rana, ko ruwa, ko iska, an yi ka dai, tunda waɗannan ni'imomi ne na Allah ta'ala wanda Allah ta'ala ya halicce su. To sai ya fifita wasu a cikin halittunsu, a cikin halittansa, ya sanya su su ma'abota motsi ne da rai, ba jamidai ne ba, kamar su ƙasa da ruwa da iska da tauraro da sauransu, waɗanda suke busassun abubuwa ne. Sai ya yi waɗanda ke da motsi da rai, kamar ya yi dabbobi a misali, ya yi mutane da aljanu. A cikin waɗannan sai ya zama ya fifita bil'adama a dukkan abin da ya halitta, wanda shi ya fifita shi da hankali koma bayan sauran halittu. Akwai wata sassa da ta haƙura saboda yaron, ko da ke yaron ta ne hana ta sukuni, sai ta ba mu damar mu ɗan sami sukuni ɗin. A haƙura dai, insha Allah. Subhanallah. Wata abin da ke ƙoƙarin in ce shine ainihin yin ka mutum an darajta ka ne. Inda za ka gane an darajta ka, dubi sauran halittu da Allah ta'ala ya yi waɗanda suke ba mutane ba. Dubi dabbobi, dubi akuya, dubi saniya, Dubi sauran dabbobi kamar an'am, wanda Allah ta'ala ya ba da misalin waɗansu mutane, ya ce inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Ya sai ya zama ya ce musu kal an'ami ma ga faɗin malamai, kamar ya ba su wani misali ne wanda aƙalla ya ba su misali da wani abu wanda ko a cikin dabbobi yana da daraja. Don bai ce musu dobe su su kamar jakuna ne ko birori ko aladu ba, sai ce musu inhum kal illa kal an'am. Dalili, an'am suna da wata ɗabi'a wadda take ta ɗanɗaran masaura. Muhimmin abin da ya dame su shine bukatun cikinsu. Kamar ɗauki misali akuya masala, abin da ya dame ta shine kawai ta ci, ta ci ciyawa, in ta ƙoshi ta sha ruwa, ta koma waje ɗaya ta yi duka, shikenan, ba ruwanta da abin da ke faruwa a duniyar nan. Wani ya ci zaɓe, wani ya faɗi, muhimman kayayyaki na da tsada, abinci na da tsada, ba masara ko shinkafa, ba business ɗin akuya ba ne. Sai dai karin magana Bahaushe dai kan ce wata yi magana wai akuya ta taɓa cewa to oho e ko oho ne karin ma'e, wai an ce mata wai Sarkin Fawa ya mutu. Ta ce to da ya mutum an bizne shi har da wukarsa ne? Suka ce a shi. Ta ce ai wannan duk ba a ce komi ba, tunda dai wukan tana. To wannan dai an ari bakin akuya ne aka ci mata albasa. In ban da ka ba, ko Sarkin Fawa ya mutu ba ruwan akuya da tsiya, har kanta take yi. Dubi kamar saniya, in ana kora ta za a kai ta mayanka, za ka ga himmanta shine in ta ga wani abin tabawa za ka ga ta yaƙe shi ne ham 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 tana ci, ba abin da ya dame ta sai cikinta. Ba ta da wani manufa a rayuwa illa kawai ta rayu ɗin kawai. Nan dabba ta san rayuwa, takan kuma so ta rayu, takan kuma ci tsoron mutuwa, don inda ainihin za ta ga abin tsoro za ka ga ta gudu. Saboda ka ta san abin tsoro, tana kuma burin ta rayu, amma ta rayu saboda mene? Saboda ta rayu. Me ya dame ta? Muhimmin abin da ya dame ta cikin ta. Sai kuma mazajen su suke nan, mazajen su suna bin matansu, halas, rayuwa kenan, bin sha'awa na ciki da jinsi, an gama rayuwar dabba kenan. To amma mutum shi ya bambanta da su saboda Allah ta'ala ya sa masa hankali, shi sai ya bambanta shi da dabba, sai zama shi ya sa shi yana tunani cewa akwai inda ya fito, akwai inda za shi. Saboda haka wannan inda ya fito ɗin nan da inda za shi nan, shi ya sa shi tunanin to me yake a nan, me ya zo yi nan a nan. Wannan ne ma suka tabbatar masa dalilin da ya sa yake zaune a nan, don ya fito daga wani wuri ne za shi wani wuri ne. Misalin ɗan adam a doron ƙasa kamar matafiyi ne wanda ya yada zango, bayan wani lokaci zai ɗauki ya nasa ya nasa ya gaba. Zangon kuma gajeren zango, ba dogon zango, zango wanda manzo Allah ya kamanta shi da tamkar inuwa ga mahayi a dokan daji, wanda ya sauka a bisa abin hawansa, ya zauna a inuwa ɗin, ya yi shimfiɗa, ya sha ruwa, ya kuma kwanta, ya ɗan huta jim kaɗan, kuma ya hau abin hawansa ya gaba. Duniya kenan. Wato ma'ana ya fito daga wani wuri za shi wani wuri. Wannan sai ya ba wajen da ya da zango nan, sai ya ba abin manufa. Ashe yana da manufan zamansa a doron ƙasa. A ɗan gajeren zangon nan, kamar misalin wanda yake tafiya ya tsaya ya da zango, me ya manufarsa? Sai mu ce ya huta, ya huta, ya ci gaba da tafiya. Saboda haka ba zai shagalta da wa'yansu abubuwa na daban ba, saboda shi manufarsa shine ya ci gaba da tafiya. To wanda rayuwar mutum muna iya ganin yana zuwa doron ƙasa ta hanyar haihuwa, yana barin doron ƙasa ta hanyar mutuwa. Tsakanin nan shine ya zangon da ya yada. Dama can akwai shi, wato ma'ana akwai ransa wanda aka hura a jikin ɗan tayi tun yana cikin uwa. Aka haife shi, in Allah ya kaddara masa girma ya girma, in Allah ya kaddara masa ma har tsufa ya tsufa, sannan kuma dai ba makawa dai watan wata rana ma dai zai mutu.
To sai in ya mutu din kuma shi kenan, ba yana nufin ƙarshen sa kenan ba. Ruhin nan da aka hura a jikin tayin nan da ke cikin uwa shine za a zare a yayin mutuwa. To ruhin nan na yanzu an ba shi dama da gangan jikin nan, an gwada shi, an jaraba shi a wannan rayuwa, an gwada shi ko zai yi aiki mai kyau ko zai mummuna. Allah ta'ala yana cewa huwa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wannan da ya halicci mutuwa da rayuwa. In ka ga dama kana iya cewa rayuwa da mutuwa, a ce ta akwai takadimi da ta'khiri, amma ma kaga ce mauta wal hayata din ma ka ce a'a ya bi ma jeri ne, ba takadimi da ta'khiri ba ne, sai mu ce eh haka ne, tun da ma can ba shi a manzilin mutuwa yake, sannan aka raya shi, sannan kuma wata rana za a ɗauki ransa. To shine domin mene aka samar da wannan rayuwa wanda ƙarshen ta mutuwa ne? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dun ya gwada ku ya ga wanne ne ku ne zai kyautata aiki, wane ne zai aiki mai kyau. Ma'ana akwai aiki da ake ce masa aiki mai kyau kenan, wanda ɗan adam a rayuwarsa ta duniya kafin ya mutu ya kai. Akwai kuma abin da ke mai muƙabala da ahsanu amala din, ko ba a gaya maka ba, domin ana jarabta ka a ga waye zai aiki mai kyau, ka ga wanda bai aiki mai kyau ba mai yayi aiki mummuna. Wanda ya aiki mai kyau shi ya ci jarabawa, wanda ya munana aiki kuma shi ya faɗi, ya hasara. To in an koma wata rayuwa, har dabbobin nan, misalin akuya da saniya inda na ba da misali, to duk za a taso su a wata rayuwa ranar alƙiyama, kuma sai a yi hisabi. Su dabbobin nan sai a ce su zama turbaya, su zama ƙasa, a baje su. Shi ko mutum akwai shi da makoma, makoma na dindindin, makoma kuma gida biyu ne, in ma wuta wa in ma aljanna. To kaga kenan shi mutum da aka yi shi an fifita shi a sababbin halitta ɗin da cewa shi ba kawai an ba shi hankali ne kawai ba, an ba shi hankali ne saboda manufa. In ba haka ba aka yi masa makoma, an aka ba aka yi mishi ba a rashin aka ba aka ba shi rashin hankali irin dabbobi, akalla an halicce shi. Ina in dawo magana da nake cewa lallai in ka lura da kyau, Allah ta'ala ya fifita ɗan adam birbishin abubuwa da dama da ya halitta. Dubi yadda halittar dabbobi yake, za ka ga cewa ɗan adam baya wa wata dabba hassada ya ce ina ma shine ita dabban nan ko komin kyanta, ba akuya ba ko da barewa ce, kasan barewa ce ana cewa tana da kyau ko mariri, shi kuma ya fi barewa kyau. Kuma akan ce biri ya yi kama da mutum, dube shi da kyau, inda mutum kamar biri yake da yaya al'amarin yake. Wato cikin halittar Allah sai ka ga mutum ya fi kowanne, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mun halicci mutum a mafi kyawun daidaito. Wato inda duk abin a ce maka kai tunani ne da kwakwalwanka, kai sa naka hikima da dabara, ka sauwada cewa ya mutum ya kamata ya kasance bacin yadda Allah ya yi shi. Alal misali ka ce ina ma da maimakon ido biyu ɗin nan da an sa ɗaya ƙari a wajen goshi, ko kuma da ainihin maimakon ido a inda aka sa da a wajajen kunnuwa aka sa su, ko kuma wani abu mai kama da haka nan. Ko da a ce ka zana mutum yadda kake gani ya fi yadda yake yanzu, kamar gwanin zane a ce zana wani abu, amma a ya zama mutum ne, amma mu ga ya fi mutum a yanzu kyau, ba zai yiwu ba, domin kamalan takwim Allah ya mutu. Wani ba zai taɓa tunanin yadda ya kamata a halicci halitta fiye da yadda aka yi mutum ɗin ba, da duk inda aka aje masa komi a inda ya fi dacewa aka aje masa, a duk da duk abin da aka yi masa. Kuma a cikin halittar bil'adam akwai aya. To shi mutum ɗin nan da muke magana kai, mu ne fa mutane, mun ce mutum ka lura da kai muke. Bayan Allah ya ce mutum, zaka lura kaga babban daraja ne a yi ka mutum ba a yi ka wata dabba ba.
To a yi ka kuma mutum ɗin in ka zama kai ba musulmi ba ne, wa iyazu billahi, in aka koma kiyama gara dabba da kai. Dabban nan ko koda ba ma akuya ko saniya ba, ko da biri ne ko kare ko alade, zai fi mutum kafiri gobe kiyama. Saboda mene? Rannan shi mutum ɗin nan za a yi masa hisabi. In ya yi butulci a rayuwarsa ta duniya, za a ce makomansa wuta. Allah ta'ala ya ce wai qulu kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri ce ina ma Allah ya baje ni ya mai shi ni ƙasa. Alhali wannan shine makoman dabbobi irin su alade da biri da kare da sauransu, su ne Allah zai mai su turbaya su bace. To sai ya zama shi kafiri yana burin wannan matsayin. A nan wayannan dabbobin ba su fi shi daraja ba, yana burin matsayinsu amma bai samu ba, saboda zai shiga wutan shi azaba, su ko an baje su sun tafi kenan. Sai yana burin ina ma shi ma irin su ne ya huta. Kaga a nan sun fi shi muƙami, sun fi shi daraja. To a nan ne fa zaka gane sun maradar na asfala safili. Bayan ka zama ahsana taqwim, to akwai kuma asfala safili. In ko mutum ya sulmuye ya ƙasa, to sai ya fi duk abin da ya fi zama asfal, ya fi zama kaskantacce, to mutum sai ya fi shi kaskancin ya lalace. Kaga to sai mu tambaya, to wace hanya ce take mai da mutum bisa ahsani taqwim, wanda gobe kiyama ba za a ce masa je ka wuta ya ce ya laita ni kuntu turaba ba? Wace hanya ce? Ku ba na amsa. Musulunci. Kaga kai da Allah ya maka musulmai, shi maka musulmi, to ashe kaga ba ƙaramin daraja ya maka ba. Da ya sa ka hanyar da kai ka za ka kai ga martaban da tafi kowanne, har ma ka fi mala'ika. Don Allah ta'ala a cikin halittunsa ya halittu daban-daban, ya yi mala'iku wanda suke su tsarkaka ne, ruhi ne wanda Allah ya halitta da haske, kuma ya halicci dabbobi, su ne waɗanda na ba da misali kamar akuya da saniya da ma sauran dabbobi duka, waɗanda su kuma jiki ne da ruhi mara kamala. Su ma suna da rai amma ba mai kamala. Saboda haka ya sa musu himmatuwansu abin da za su ci su sha, shi abin da ya dame su kenan. Shi ko ɗan adam sai aka sa shi ya zama ta wani yana ya gwama biyu, yana da ruhi kamar na mala'ika, yana da jiki kamar na dabba. In yayi kirki ya bi mala'ika, in ya lalace dabba ta fi shi. Kaga shi an ba shi daman ba kawai ya zama mala'ika mala'ika ba, kai ma ba ma kawai ya zama mala'ika ba, ya ma fi mala'ika. Don wanda suka shiga aljanna mala'iku ne za su suna masu hidima. Kaga mala'iku sun zama hadiman mutane, ba ce mana mutane za su yi ma mala'iku hidima ba. Amma in ya lalace ya koma ya zama yana ɗabi'a irin ta dabba, to ɗabi'a dabba sai ta fi shi, saboda ita tana ɗabi'anta ne, shi ko ya koma yana irin ta. In ya koma ba shi da wani himmatuwa sai bin bukatan cikinsa da jinsinsa, to ainihin yanzu ya zama da shi da dabba sun zama ɗaya. To a nan wannan matsayi dabba ta fi shi muƙami, saboda ita tana yin abin da ya dace da ita ne, shi ko an yi shi ne a gwada shi a ga ko zai kyautata aiki, kaga ta fi shi. To duk wanda yake musulmi ne, musulmi ne shi, an ba shi daman hayyakewa, kamar yadda ya zo a hadisi cewa duk musulmi zai shiga aljanna sai wanda yake. Suka tambaye shi, ya Rasulullah, wa zai ki shiga aljanna? Sai ce wanda ya bi ni, ji manzo Allah, ya shiga aljanna, wanda ya kuma ya ki shi, wanda ya ki bi na shine ya ki shiga aljanna ke. Kaga ko da wannan ibara din ina tunatar da ko wani abin da taɓa tunatarwa a nan garin ne da daɗewa, nake cewa kowane musulmi an ba shi mabuɗin aljanna a hannunsa, ya rage ya buɗe aljanna ya shiga, ko kuma ya wurga ya fasa. A ce wannan ina mabuɗin, ya ce ai ya watsar. A ce to sai ka je ɗaya gidan, domin ba Shiga aljanna ba labudda ɗaya gidan zashi. In ka shiga aljanna kan shafa baka ga wani ba, to yana ɗaya gida. Gida kuma biyu ne kawai, su ne makoma ya zuwa ga Allah. Kamar yadda wani ke cewa, ku sani fa makoma, wannan hadisi ne ma, ku sani fa makoma ga Allah imma aljanna wa imma wuta. Kaga kenan shi musulmi an ba shi dama ya shiga aljanna, ga mabudin shiga aljanna. Menene mabudin? Ya bi manzo Allah. Tunda Allah ta'ala ya yi mishi daraja babba, da kafiri ne bai kai ga samun mabudin ba, sai mu ce yi imani. In yi shaida da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ya samu mabudi. To yanzu ya rage aiki. In ko bai shaida ba, to kaga ba shi ma da mabudin. To duk musulmi kaga yana da mabudin kenan. Ya rage yanzu mene? Ya kyautata aiki, ya guje ma abin da aka hana, ya abin da aka umarce shi daidai gwargwado tare da imaninsa, shi kenan. Ba kuma Allah kuma bai kallafa ma rai abin da ba ta iyawa. To kun ga kenan an tamkar an bashi mabudin ya buɗe aljanna ya shiga kenan. In ya ƙi, ya yarda mabudin kenan. To in koma ga maganar da nake cewa, to kaga ashe zama musulmi babban daraja ne. Ka musulmi ya fi ayyuka mutum, ko da ke yin ka mutum kuma kila kila ka ga ya fi dabba. To amma in ainihin aka yi ka mutum ba musulmi ba, dabba za ta iya fin ka gobe kiyama. Amma matukan mutum yana da rai, ko da kafiri ne, matukan bai mutu ba, za mu ba shi kiman mutum, tunda zai iya musulunta ya sami ɗaukar babban daraja. Saboda haka za mu yi masa kiman mutum har sai in ya mutu, to shi kenan zance ya kare kuma ya koma ga makoma. Yanzu kuma mun san cewa ba shi da wata kima, don dabba ma ta fi shi. To a wannan maganan da ke ce, to a lura da wannan abu, wani abu guda da yawan mutane sun ɗauka zama musulmi mun zama shi ne bisa haɗari, kamar kawai mun ga kanmu ne musulmi shikenan kawai. Mutum bai gane cewa a'a, ba bisa haɗari ka zama musulmi ba, bisa baiwa ne na Allah. Bai Allah ne maka baiwa da ta goma shi ya maka ni'ima ya maka ya sa ka zama musulmi, ba bisa haɗari ba ne, haɗarin haihuwa by design ne, shiri ne aka yi, an girmama ka ne, an darajta ka ne. Alal misali, ana samun daraja bisa haɗari, wasu darajoji a duniya. Alal misali, akan sami sarauta bisa haɗari. Kawai mutum shi ba basarake ba ne, kawai sai ga jikin shi yana tafiya, sai ya gaje fada, ashe shi ma shi ne sarki, sai ya gyara zama. Ina tambaya ne, akan zama bisa haɗari? Sai a ce a musamman ne akan ɗauko wani a girmama shi a ce kai ne sarki. To akan zama headmaster bisa haɗari? Mutum za shi gona kawai ya juya kawai sai gashe shi, ashe ma malamin makaranta ne, ashe ma shi ne headmaster. Sai ce zai sai ga sauran staff suna girmama shi, a ranka ya me zan koya ce ashe menene, a ce a kai baka sai kai ne headmaster ba. Yana yi haka nan. Kaga duk wani matsayi da ake girmama matsayin kowane iri ne, ba a zama wannan matsayin bisa haɗari. Ya za kai ka zama headmaster alal misali na makaranta? Ko gaya mini. Ba sai ka yi karatu ba, sai ka yi makaranta tukunna, ka yi firamare, ka yi sakandare. A da can daga firamare akan je makarantar horar da malamai, amma yanzu ba haka ba ne, sai an gama sakandare ake zuwa makarantar horar da malamai. Wasu ma sai an gama jami'a sannan a je akwai karatun horar da malamai, sannan an horar da kai a matsayin malami, an ko tarbiyyantar da kai, sannan ka zo a baka aiki ka fara koyarwa. Ana nan, ana nan, ana kana ta samun promotion, kana malami mai daraja ta uku, ka zama mai daraja ta biyu, aka zama mai daraja ta ɗaya, har matsayin ka ya kai a baka, a girmama ka, a ce kai ko principal na makaranta. Haka ne shi ma za ka karatu ne tilin tilin, haka je jami'a, haka zo ka kama aiki a matsayin ƙaramin staff, kana nan, kana nan, kana ɗagawa, haka kai ba ka a girmama ka ce kai ne principal. To wani misali da nake ba nake cewa, to in aka baka daraja, menene girmama darajar nan da aka baka? Tambaya. Matsayin nan, ko da kamar misali headmaster da na ba da misali ne ko principal, menene girmama wannan matsayi da aka baka? Shine kai aikin da ya dace da matsayin, ko ba haka ba ne?
Idan ya zamana aka ce ga wani headmaster amma ya sace allin makaranta, ko kuma ga wani malamin allo amma ya ƙona allon ya ji ɗumi, ko ga wani principal ya cinye tuwon 'yan makaranta, ai kaga ya abin tsiya, ya banzantar da matsayinsa. Ballantana a ce ga sarkin gari ana buga kalangu ya yi rawa, ka san duk sai ya zube a ce ai ya watsar da martaban da aka yi mashi, aka bashi, ko ba haka ba ne? To idan aka ce ina in kun lura na cewa akwai wani martaba da wani matsayi da ya wuce a ce kai musulmi ne? Akwai? Babu. To wannan matsayin ne musulmi suke banzartarwa. A wannan ƙasan sun waye gari suna cewa yau ba bambancin addini da musulmi da ba musulmi ba, an zama ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, makoma ɗaya, babu bambancin addini. Wannan ba banzantar da matsayi ba ne? Wannan godiya kenan ga Allah ta'ala? Ba butulci ne ba wannan? Abinda aka ya faru da al'umma musulmi yanzu kenan. Sun ce da su da wanda ke ba musulmi ba duk sun zama ɗaya, babu bambancin addini, duk sun zama koma sunansu wai Nigeriyawa. Wai su Nigeriyawa ne su. Tir tir. Wannan lalacewa har ina. Yanzu ba kullum ka buɗe rediyo ko talabijin kana sauraro, za ka ji shugaban ƙasa yana wa'azi, za ka ji gwamna yana wa'azi, za ka ji minista yana wa'azi, za ka ji sanata yana wa'azi, za ka ji honorable ɗan majalisa yana wa'azi, za ka ji honorable ɗan majalisar jiha shi ma yana wa'azi, za ka ji chairman na local government shi ma yana wa'azi, za ka ji kansala yana wa'azi, za ka ji sarkin gargajiya yana wa'azi, za ka ji maliman shi ma yana wa'azi. Amma wa'azin duk iri ɗaya ne, duk cikanmu ƙasanmu ɗaya, babu bambancin addini a tsakaninmu, mu zauna ba mu zama iri ɗaya, mu zauna lafiya. Kullum wa'azin kenan. To in aka zauna lafiya aka mutu ba, sai a je a shiga ina lafiya. Ina za a shiga lafiya? Yanzu mu kaddara yadda aka shantake ɗin nan, musulmi suka banzantar da matsayin da Allah ya musu, suka ce da su da yake ba musulmi duk sun zama ɗaya, duk ƙasansu ɗaya, al'umma ɗaya, ba bambancin addini. Don nuna ba bambancin addini ana wa'yansu abubuwa. Kwanakin baya ne magana dangane da wannan, har an buga almizan, mutum ya ga almizan ba ta wannan juma'an ba, ta wancan juma'an da ta wuce, zai ga an batun cewa a yi musu jana'izar musulunci. Don na kalla ne a talabishin kai tsaye ana nunawa ana jana'izan wasu sojoji da suka gamu da ajalinsu a sakamakon haɗarin mota tsakanin nan Azare da Potiskum, bayan sun dawo aikin kiyaye zaman lafiya a Darfur na Sudan. Za su koma a mazauninsu, ina jin ko wanda yake ko wani gari ne yake ne, Guru ne ko? Guru ne ko? Monguno ne? Ok, za su koma ko matsuguninsu na Monguno. To sai Allah dai kuma dai hadari Allah ya aukar, kuma Allah da ya kiyaye. Wajen mutum 46 suka rasu a cikinsu. Cikinsu akwai musulmi da kirista, kuma mafi yawansu musulmi ne. Amma abin takaici, da aka zo za a yi musu jana'iza, sai aka haƙa ramuka irin yadda kiristoci ka haƙa zuƙuƙuƙu. Kun san mu kabarin mu muna yin kabari iri biyu. Akwai muna da shakku da lahadu. Shakku akan yi uwa sannan a tsaga ya a tsakiyarta. Lahadu kuma akan yi uwa sai a tsaga ya ɗin a ɓangaren bangon Ƙasa ɗin ta fuskacin alƙibla, mu nan ne sai mu ce gabas. Idan shakku ne sai a saka mutum a cikin ita ‘ya'yan, sannan a rufe da wa'yansu ko tobula ne ko slab ko kuma itatuwa ko binan tukwane fasassu da sauransu da wadda daidai bisa al'adar mutane. Wasu sukan sa itatuwa, wasu na sa tukwane iri-iri ne. Sannan sai kuma a rufe bayan an kwaba ƙasa an rurrufe, sannan sai a rufe da ƙasa. To amma wannan rami ne aka riƙa haƙa shi zuƙuƙuƙuƙu, aka kuma zo da gawawwakin a cikin akwatuna, aka ɗaɗɗaura da igiyoyi, aka zuzzura ana hura begin, aka daga baya aka cike da ƙasa. Aka kira fastoci guda uku na ƙasa, da faston Catholic, da faston Protestant, da faston Musulmi. Oh, to a asar musulmi liman. Duk su kowanne ya yi addu'a, ana cewa amen, amen, may their soul rest in perfect peace, amen. Aka hukura begirori aka tashi. Sun ce to shi musulmi yana da ƙa'ida, rayuwarsa addininsa ne, kuma mutuwarsa ma addininsa ne. Wal inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yadda aka umurci manzo Allah ya faɗa, mu ma mukan faɗi wannan a cikin addu'a, amma sai mu ce wa ana minal muslimin a cikin addu'a. Mu mai shi addu'a ba kare kira'an alqur'ani ba. In a wajen addu'a ne sai ka faɗa haka. To rayuwa da mutuwa duk addini ne. In mutum ya mutu, yana akwai wajibobin addini guda huɗu akan da ya zama wajibin musulmi su yi masa. Na ɗaya, wanka. Shi wankan nan yana da ka'ida. Na biyu, likafani. Na uku, sallah. Na huɗu, biznewa. Na ɗaya, shi wannan na ɗaya ɗin nan, wankan nan akwai yadda aka ce za a yi. Za a yi wanka uku ne, ɗaya da magarya, ɗaya da kafur, ɗaya da ruwa tsantsa. Kuma wankan nan ana yin shigen yadda ake wankan tsarki ne, irin yadda ake wankan addini na mai mataki-mataki, kai, sannan ɓangaren jiki na dama, sannan ɓangare na hagu, kamar yadda ake wankan janaba. Haka za a yi wankan nan duka guda uku ɗin. Sannan kuma musulmi ne lazim zai wankan nan, dole wanda zai ya zama musulmi ne zai wanke musulmi. Wani ba musulmi ba ya wanke musulmi. In har wani ba musulmi wanke musulmi bai inganta ba. Da ƙa'idodi yana nan dai a littafin fiqh yadda ya jera waye zai iya kai dai wanke waye waye. Kamar a misali yara ƙanana maza ko mata, manya maza ko mata na iya wanke su, amma al'afdal maza su wanke maza, mata su wanke mata. Amma manya maza ko mata, to maza ke wanke maza, mata ke wanke mata. Illa iyaka an yadda miji ya wanke matarsa, mace kuma ta wanke mijinta, an yadda da wannan. Sannan da ƙa'idodin wankin da abin da shi kanshi mai wankin zai faɗa, da kuma ma tsarki da zai kasance ya yi, da wani lokaci ma ta kan kama ma in ya gama wankan ma sai ya yi wanka shi ma, duk da ƙa'idar shi nan a littafi. Sannan bayan an gama wankan na sa likafani. Likafani yana da ƙa'ida, tufafi ne 5 zuwa 7, an faɗi yadda ake sa su, da na mace da namiji, duk da yadda ake, har da rubutu da ake a jiki. A rubutu ba da ainihin an rubuta da tawada ba, da hannu kawai a zana da ƙwaron yatsa a rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma ba a ganin rubutu, amma yana nan darar a likafani da ƙa'idodi. Sannan bayan wannan sai a yi masa sallah. Sallar nan musulmi suke za su yi sahu su sa gawa a gaba, liman ya kabbar bari guda 5, ya yi addu'a bayan kowane huɗu na bayan addu'a huɗu bayan kowace kabbara huɗu ɗin nan duk ya addu'a. Sannan kuma akwai raka gawa, shi ma bisa ka'idan addini akwai da ake so a raka gawa, har ana so ainihin a wuce gaba, a wasu a tsaya a baya, wasu suna gaba domin nema mashi rahama, wasu suna baya suna addu'a. Sannan kuma da yadda ake so in ma ana wucewa jana'iza, in ma ba za ka bi ba, an so in za a wuce jana'izan kai musulmi ka ga za a wuce daga jana'izan musulmi ka miƙe tsaye, kar ka zauna. Kuma da abin da ana tafiya da mutum ana hailala.
Sannan a je da shi kabarin nan da yadda ake saka shi, danginsa ne za su shiga kabarin a miƙa musu su karɓa. Ana sanya shi ne a kwance a ɓangaren dama, fuskansa na duban alƙibla. A shakku ne ko a lahadu? In a lahadu ne za a tare bayan shi da tobula a gini, in kuma a shakku ne za a sa shi daidai tsawon shi da faɗinsa ne. In ma da abi an tsaga ɗaya ta fi tsawonsa sai an ciki, ko ta fi faɗinsa sai an ciki. Sannan bayan an gama bizne shi akwai addu'an da aka yi. To amma yanzu sai gashi musulmi da kirista an haɗa su gaba ɗaya, an zuba su a akwatuna, akwatuna an yi fareti, an je an zurara a rami, an masu fifififi, an watsa. Sai to zama ƙasa ɗaya ɗin, al'umma ɗayan ta kai mu a ganan, kuma yanzu ma addinin mu ɗaya ne. Mu musulmi muna da addini, ba mu ƙi ba. In kun ce su sojoji ne za a yi musu girmaman soja, a yi musu girmaman soja ɗin, a sa su a akwati ɗin, a yi fura bayyana ɗin, a harba bindigan, a yi faretin, a yi sauransu. In an gama a ba musulmi su yi masa wanka, su sa masa da kafani, su bizne shi irin bizne musulunci, su yi masa sallah. Kai na tsallake wani, su yi masa sallah, su bizne shi bizne musulunci. Kuma ba kawo ba haɗa makabartar musulmi da wanda shi ba musulmi ba, ba haɗawa a ko'ina. Kabarin musulmi daban, wanda ke ba musulmi ba daban. Amma wannan an haɗa su ne, kun ba ina ka ma da duban alƙibla ba. In mai haƙƙin ya ga dace a duba arewa a duba, in kudu ne a duba, in yamma ne a duba, bai da bai shi bai san mai alƙibla ba. In arewa maso gabas ne ko ina ma dai, yadda dai haƙƙin ramin ya masu. To ina za mu je da ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, babu bambancin addini? Mai kuke tsammani in gobe kiyama Allah ya ta'ala ya taso mu aka ce ina Najeriyawa? Sai Najeriya suka tashi, duk Najeriya ne, har ma mala'iku su suna kai ba Najeriya ja ni dan Nijar kai wannan kai ba ya ce a Kamaru ne. Sai an tantance duk 'yan Najeriya da aka haɗa su, a ce ku ne 'yan Najeriya? Su ce eh. Duk cikansu ba Kirista ba, da Kirista da musulmi duk gaba ɗaya, da maguzawa, kowane iri ne ma addinin mutum. Ku ne Najeriya? Eh. Ku ne kuka zauna a ƙasan ku lafiya? Eh, ba bambanci addini kuka ce. Sai a ce to shikenan, ku wuce makoma. Kuna tsammanin yana za ku za ta kar ku faɗa, ku shiru kawai. Allah kiyaye, don mun san ba za a ƙarata lafiya ba. In nan ko da ko nan an zauna lafiya, wannan rana ba za a ƙarata lafiya ba. To bari wani misali da nake bara mu kaddara, sai aka ce ina musulmi, sai aka tattaro musulmi, musulmi yan Najeriya ne, duk yan Najeriya musulmi aka tattaro. Sai aka ce ko musulmi ne, kun yarda da Allah da manzansa? Eh, masha Allah, ko ce aljanna. Me kake tsammanin sauran da a ce? Ko kuma ce ta ce ai ko ba musulmi ba ne, wanda yake ba musulmi baya zuwa aljanna. Me sauran za su ce? Me su John da Peter da Okabo da Adebayo me za su ce? So you know say na Islam be correct religion, you never tell me. You say we be there, you be same same. Ka san sai ashe kun san musulunci shine addini sai da shi ake bi a shiga aljanna, sai ba ku gaya mana ba. A duniya kuka ce da mu da ku duk ɗaya ne, ba bambancin addini. A nan inda in abin a ce duk musulmi su tafi aljanna ne, me aka yi ma wanda ke ba musulmi? Ku gaya ma, ba a zalunce shi ba? Saboda a nan an ce ba mu da bambanci, mu ɗaya ne. To wallahi ba ɗaya muke ba, akwai bambancin addini. Na'am, masu wa'azin da na lissafta, manya-manyan masu wa'azi irin su shugaban ƙasa da gwamnoni da ministoci da sauransu, in suna wa'azi sukan ce ba bambancin ƙabila ba na addini. Ba na ƙabila mun yarda, domin Allah ta'ala cikin alƙur'aninmu ya faɗi haka nan, ya ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Muka sanya kuka zama mutane daban-daban, ƙabiloli daban-daban don ku san juna.
Wato yin mutane kabilu halittan Allah ne, kamar yadda Allah ya halicce ka haka yi maka kabila, don ba kai kake zaɓin wannan ba. Fitowanka kabila kamar fitowanka daga uwa da uba ne. Idan aka haife ka a cikin waɗansu mutane, ka zama ɓangaren su bisa halitta. Saboda haka duk garin da ka kanka kai ɗan gari ne, shi kenan gaba. Ba kai ka zaɓa ba, ba a tambaye ka a ce ka zaɓi iyayenka kuma zaɓin da za a haife ka ba. Kaga kanka ne. To wannan yin wane ne? Tambaya, yin wane ne wannan? Yin Allah ne. Kaga sai Allah ta'ala ya ce wannan yayi mana ne don mu san juna, don mu gane da juna. A ce wannan dan gari kaza ne, wannan dan kabila kaza ne, dan wannan dan wuri kaza ne da sauransu. Domin yayi mu ya bambanta mu halittar mu daban-daban da harsunan mu daban-daban. Yana cewa min ayati ikhtilatukum wa alwanikum. Daga cikin ayoyin Allah akwai bambancin laununukan jikinku da kuma harsunanku. Kaga lugogi da muke magana da su daban-daban daban-daban daban, ayoyin Allah ne. Domin ayan Allah ne da ya sa ma ɗan adam luduki yana furuci da kowane harshe, kowane harshe da ɗan adam yake amfani da shi, kowane irin yare ayar Allah ce. Saboda Allah ne ta'ala ya furtantar da ɗan adam. Khalaqal insana allamahul bayan. Ya sa shi yana furuci, yana bayyana abu, ya yana da wani ra'ayi a ransa ya faɗa da fatan baki wani ya gane, shine bayan. Allah ya sanar da mutum wannan. Saboda haka halittar mu da launukan mu daban-daban da ƙabilolin mu daban-daban da harsunan mu daban-daban ayoyin Allah ne. In ka ce mana ba bambanci a wannan, Allah ya ce. Kuma manzo Allah yana cewa ba bambanci tsakanin balarabe da ba'ajami illa sai da takawa. Duk larabawa mutane sun kasance mutane ne masu jin kansu, sun ɗauka sun fi kowa daraja a duniya. Suna kiran kansu larabawa, suna kiran sauran mutane ajamawa. Ko san ma'anan ajami? Bebe. Wato sauran mutane a ajin bebaye ne. Wato sauran su balarabe shi kawai yake magana da harshe sahihi, sauran wanda ke ba balarabe kuma yana abe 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 sauke bebe kawai ajam. Kamar yadda Bahaushe yakan ce ma sauran yarurruka gwalangwalan, ya ce ai yana ta yin gwalangwalan. Wato shi ke magana da harshe, sauran kuma suna gwalangwalan. To wannan dai faɗin ɗan adam ne don ya bambanta tsakanin wani da wani, amma ƙashin gaskiyan al'amarin ba haka ba ne. Har mai gwalangwalan mahalittan Allah in ya imani da Allah da manzansa ya fi ka takawa, ya fi ka komin gwalangwalan ɗin shi. Domin gobe kiyama ba gwalangwalan za a kira ba, ba za a ce, ba za a kira ku da sunan ƙaba'il ba, za a kira ku da sunan imani. Ko misalin da nake yi nake cewa a ce ina Najeriya, ina ba ku misali ne domin ku kuka ce ku Najeriyawa ne, kun ba ku da bambancin addini. Ina jin mana tsoron kar a yi mana hakan. To da Alƙur'ani da hadisi sun tabbatar mana duk ba bambancin kabila. Kabila halittar Allah ne, bai yi shi don ya bambanta mu mai faɗa ba, ya yi shi ne don mu san bambanci da juna mu, don mu gane da juna. Lita'arafu, lita'arafu. Amma wane ya fi a wajen Allah? Wanda ya fi taƙawa, ba wannan shi ɗan kabila kaza ne ko ɗan kabila kaza ba, ba fi ta wannan. To amma bambancin addini, ko gaya mini a ina ne Allah ta'ala ya ce da musulmi ba duk ɗaya? A ina ne aka faɗa haka? Ya ce alladhina amanu wal ladhina kafaru sawa. Akwai a ina ne aka ce hakan? Babu. Bilhassil ma'ayoyin alƙur'ani sun nuna haka, sun nuna ba mu saɓani haka nan gaizance, sun nuna akasin haka, sun nuna cewa al'ama wal basir ba su zama daidai, zill wal haru ba su zama daidai, inuwa da zafi ba su zama daidai, duhu da haske ba su zama haske daidai, makaho mai basira, mai kawo da mai basira, ma'ana makaho mar wanda bai ga gaskiya ba da wanda ya gani ba su zama daidai. Kuma yana cewa za mu sa ainihin wanda suka yi imani ka wanda suka kafa wani wuri, yana kuma cewa wani wuri wa'anda suka yi imani suka yi aikin kirki za mu sa su kamar fasikai, ba za su daidai ba. Da ayoyi birjik irin wannan da suka nuna cewa suke nuna lallai akwai bambanci a babin imani da aiki. Kazalika kuma ma a muminai ma akwai bambanci, ba a zama ɗaya duk an zama musulmi ba. Wanda ya fi taƙawa shi ya fi a wajen Allah, wanda ya fi musultuwa da abin da Allah ya ce ya bar abin da Allah ya ce bari, shi ya fi daraja a wajen Allah.
Allah ta'ala bai taɓa ce ya zaɓi kabila ba, kamar yadda Yahudawa Allah ya la'ance su suke cewa wai kabilarsu su ne zaɓaɓɓun Allah, kuma su komai suka aikata gobe kiyama, in ma da kiyaman da yake ba su cika ma imani da kiyaman ba, sun ce in ma akwai ta suna da rabo saboda su zaɓaɓɓun Allah ne. Suna aikata miyagun ayyuka da sunan su zaɓaɓɓun Allah ne, kuma ka suka rubuta a cikin addinin su suna barna, suna cewa ai gobe kiyama ba za a tambaye mu ba. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Suna cewa ai Allah ba zai tambaye mu dangane da abin da muka yi kan ummiye ba. Suna cewa duk wanda ba Yahudi ba ummi, kai in kai ummi ne ko ka kashe ummi ba komai, Allah ba zai tambaye ka ba. To Allah bai taɓa zaɓen wata ƙabila ya ce wannan ƙabila ya zaɓa ko mai ta aikata ya ita zaɓaɓɓiya ce ba. Na'am, ya zaɓi bayansa na gargaru, amma bayansa na gargaru suna yin komai ya ce zu saka suna nan a bayansa suna aikata abin da yake so ne, ba su saba masa. To ce wanda ake mana ba bambancin addini sai dan ba asafura ba bambancin kabila, me za mu ce? Eh, mun yarda, don haka addini mu ya ce. Amma bambancin addini fa sai mu ce ku lalle akwai. To ta yau kace to yanzu kana son yanzu a rikicin addini ne, sai in ce o o o o o o, ban ce ba. Abin da nake cewa shine kasantuwan mu muna zaune a ƙasa ɗaya ba yana nufin mu musulmi sai mu aji addinin mu waje guda kenan da ke ba addinin mu ba domin a zauna lafiya. Zama lafiya shine mu musulmi mu riƙe addinin mu, shi kuma wanda ke ba musulmi ya riƙe abin da ya ga dama. In zai yi, in ya zo musulmi tare da mu mun zama ɗaya, in kuma ya riƙe addinin da ya so yana da yancin ya addinin sa, ba za mu hana shi ba. Za mu ba kanmu haƙoƙin mu kamar da su, shi ma za mu ba shi haƙƙinsa. Yana da haƙƙi, amma haƙƙi ba shi a cikin haƙƙinsa mu aji addinin mu. Kun san abin da suke cewa shine in kana ta kai ku duk abin da kuke cewa shine a zo a tafiyar da ƙasar nan bisa ka'idan addini. Sai ce wannan ba zai yi ba saboda ƙasar ai ba ta musulmi ce su kaɗai ba. Sai mu ce maka wai ga maka hakan a ina ka gani? In wannan ra'ayinka ne ko kuma tunani irin naka ne, falsafa irin naka, ga mana hujja daga addinin Allah. Me yasa Allah ya aiko annabi? Da manzon Allah ya zo ba ya sami Quraysh ba, bai same su suna da addini ba, suna bauta ma gumaka. Me ya ce da su? Ya ce yanzu mu zo mu haɗu a sunan mu mutanen Makka, duk cikan mu Larabawa ne, Qurayshawa, Makawa, mu zauna lafiya, kowa ya addinin sa. Haka ya ce musu? Ina tambaya ne, da haka ya ce musu da an yi rigima da shi, da an haka ya hijira zuwa Madina, inda ya zo ya ce to ba Qurayshawa ina da sabon addini, addini na Allah ake bautawa, Allah ta'ala mahaliccin sama da ƙasa, Ubangiji ɗaya rak, mahaliccin kowa da komai. Ko kuma Qurayshawa ƴan uwana ne a jini, kuma dangina ne, kuma harshen mu ɗaya, kuma ƙasar mu ɗaya, duk cikan mu makawa ne. Kuna bauta ma gumaka, kuna da gumaka birjik, ni kuma ina da Ubangiji ɗaya, saboda haka kowa ya bauta ma nasa. Za su yi rigima da shi? Ina tambaya ne, za a yi rigima? Ina rigima? Sai su ce ubangijin ka ɗaya ne raka, sai ce ka gani ko aljihu na akwai guda uku. Sai ce bauta mana ka, bauta mana, sai a zauna lafiya. Sai manzo Allah ya ce la ilaha illallah. Suka ce ina yanzu kana nufin duk iyayen gijin nan ba iyayen giji ba ne? Shine suka sai za ba abin ya ba su mamaki, suka cewa aj'al al-alihata ilahan wahida, yanzu ya sa iyayen giji duk su zama ɗaya rak, duk ga ida an mu iyakan sanin mu iyayen giji da yawa ne, yanzu ya ce ɗaya ne rak. Inna hadha la shay'un ujab, wannan abu ne mai tsananin ban mamaki, ya ce duk iyayen giji ɗaya. Ma sami'na bi hadha fil millati al-akhir, ba mu taɓa jin wannan ba addinin da addinan Yahudu sun su ba su ce Ubangiji ɗaya ba ne, sun ce ma Uzairu dan Allah ne. Addinin Nasara sun ce Allah, sun ce kuma Isa dan Allah ne. Amma kaga shi ya zo ya ce wai Ubangiji ɗaya ne, mu ko tun kakanninmu ba mu san akwai kan don gumaka su an gumaka a tsakankanin Laraba suna da yawa. Akwai gumakan kowane gari, akwai gunkin gari, kowace unguwa akwai gunkin unguwar, kowace kabila tasu akwai gunkin kabila, kowane gida akwai gunkin gida, kowane mutum ma akwai gunkinsa. Kai har ma mutum yana zai tafiya ma yana zuba a aljihu. To inda manzo Allah ya yarda suna da yancin bauta ma gumakansu, shi kuma yana da yancin yin addinin sa, ai ba za a yi rigima da shi ba. Ya ce wa'annan ba uba iyayen giji ba ne.
Shi yasa suka yi faɗa da shi, sai ya komo ga abin da suka sani iyaye da kakanni. Shi yasa suka kore shi. Da suka kore shi ya yi hijira zuwa Madina, suka ji tsoron kare ya ƙarfi ya zo ya cin masu, suka bi shi da Da ya ce ba bambanci addini, ai da ba a rigima da shi ba. Har addinin nan ya kafu. Na'am, da addinin nan ya kafu ya sami gida, ya shiga, ya ci duniya daban-daban. Kuma an samu mutane wasu addinansu in ba su musulunta ba, ba a tilasta musu, amma ana ɗora musu jizya, kuma su ana ƙara sharɗanta musu sharɗoɗi waɗanda za a zauna lafiya da su. Amma ana zama ne bisa wani ƙa'ida, tambaya, bisa wani ƙa'ida ake zama. Kamar alal misali, da annabi ya je Madina ya sami Yahudu, sai aka ce sai ya aje addinin sa waje ɗaya, ya ce mai Yahudu da su da shi da su duk sun zama ɗaya? A'a, an sa mai Yahudu yancin su ne, in sun musulunta sun zama ɗaya da musulmi, in ba su musulunta ba su kai da yahudanci suna da haƙƙi, za a kiyaye musu haƙƙinsu. Amma ba shi da rashin haƙƙinsu musulmi su fasa yin addininsu. Muku a nan abin da ake ce mana, kai musulmi ka aje addini ka waje guda, a haɗu da wanda yake ba yi da addini, duk a zama ɗaya. Ai komai wanda mai ba ruwan shi da addini, kuma kun ba mai yadda ba akwai abin da ba da ruwan shi da addini ba. Duk lokacin da kasance wannan abu ba ruwan shi da addini, in muka dube shi da kyau sai muga addini ne amma ba namu ba. Kamar jana'izar nan da aka yi misali, an yi shi ne akan shi ba ruwan shi da addini, amma da muka duba sai muka ga addinin wasu ne. Har da kiran wayannan da aka ce su yi addu'a, aka to aka tattara gawawakin gaba ɗaya, aka yi musu addu'o'i guda uku da fastoci uku ko limamai uku, kaga daman faɗa duk ɗaya ne, ko ka ce faston musulmi ko ka ce limamin kirista. Su addu'o'i duk aka ce amen. Har shi ma limamin musulmin ma ya ce a miƙe na minti 2 a kyau. Ko a ina ko a wani littafin ya karanta ban sani. Na san dai ana sallah amma ban san ana miƙewa kyam na minti 2. Sannan cikin ƙarshen wannan minti 2n shi limamin musulmi ya ce "May their soul rest in perfect peace", aka ce amen. Da musulmi da kirista suka ce amen. Ce to wannan dai addu'an kayi na wani addini, duk mu addinin mu akwai da ake addu'a, ana sallah ne sannan akan yi addu'a. Duk lokacin da kaga sun kawo wani abu sun ce ai ba ruwan shi da addini, muka duba sai muga ruwan shi da addini, amma addinin mu ne ba ruwan shi da shi, saboda mu muke da addini, mu muke da addini. Don Allah ta'ala yana cewa inna ad-dina inda Allahil Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Mun san ba wani addini a wajen da musulunci. Duk wanda ya ɗauki wani abu a matsayin addini ba musulunci ba, ranar alkiyama ba za a karɓa masa ba, yana cikin tabo. Mun san mu muke da addini. Duk lokacin da ka ji wani ya ce babu bambanci addini, to ba addinin mu za a bi ba kenan. To ya annabi ya zauna? Ka san wasu mutane suka riƙa gaya wai annabi ya zauna da kafirai, suka gaya mana hakan. Mun sai mu ce muku masha Allah haka ne, amma wani irin zama da shi da su yayi? Ya aje addinin sa waje guda ne, addinin sa yayi shi. Su kuma aka kiyaye musu haƙƙin su. Ya zauna da Yahudu amma addinin sa yayi su aka kiyaye musu haƙƙin su. Ba shi daga cikin haƙƙin Yahudu a aje musulunci, ko kuma a haɗu da Yahudu a yi addini ɗaya wanda shi ba musulunci ba, shi ba yahudanci ba, duk ba haƙƙin su ba ne. Akwai wani lokacin da suka gaji da ce ma ƙasar nan wai ba ruwanta da addini. Wani shugaban soja ya ce, da can ana cewa secular, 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 wai Najeriya secular ne, ba ruwanta da addini. Sai ya ce gaskiyar magana ita ce ƙasar nan ba secular ba ce, ba ruwanta da addini ba ne. Sai ya ce ƙasa ce mai addinai. To kwaɗo, kwaɗo, kun san kwaɗo? Cakuɗa abubuwa kenan, kamar idan akan yi kwaɗon rama, akan yi na zogala, a cakuɗa da kuli-kuli. Na Najeriya ma ya wuce kwaɗo, jollof kenan, dafa duka. Dafa duka ne. Dafa dukan addinai aka yi, da maguzanci da kiristanci da musulunci aka yamutsa a tukunya ɗaya aka dafa, aka ce ga dafa duka kowa ya ci. Aka ce shi ne addini. An kan ce in an yi kwaɗon addini ban da mu, ba mu ci.
Akwai wani lokacin da suka gaji da ce ma ƙasar nan wai ba ruwanta da addini. Wani shugaban soja ya ci da can ana cewa secular, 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 wai Najeriya secular ne, ba ruwanta da addini. Sai ya ce gaskiyar magana ita ce ƙasar nan ba secular ba ce, ba ruwanta da addini ba ne. Sai ya ce ƙasa ce mai addinai. To kwaɗo, kwaɗo, kun san kwaɗo? Cakuɗa abubuwa kenan, kamar idan akan yi kwaɗon rama, akan yi na zogala, a cakuɗa da kuli-kuli. Na Najeriya ma ya wuce kwaɗo, jollof kenan, dafa duka. Dafa duka ne, dafa dukan addinai aka yi, da maguzanci da kiristanci da musulunci aka yi yamutsa a tukunya ɗaya aka dafa, aka ce ga dafa duka kowa ya ci, aka ce shi ne addini. An dukan ce mu an yi kwaɗon addini ban da mu ba mu ci. Abinda muka sani addini tsintsa na Allah, shi kuma za mu yi. To wannan yana faruwa ne a duk wannan tunani aka sassoka ma mutane a hankali a hankali a hankali har ya shige su tun daga zuwan Bature. Domin muna iya cewa a ƙasar nan dama can kafin musulunci ya zo, dama mutanen suna da itikado iri irin nasu, suna da addinai irin na gargajiya, suna yin bori, suna yin tsafi, suna maita. Akwai mabautar rana. Ko a wasannin yara suna cewa wani abu wai rana rana buɗe buɗe in yanka miki ragon baba ki sha jini. To kaga wannan magana ya nuna a da can mene suke yi? Suna yanka ma rana rago. Kaga dama akwai bauta rana kenan, wanda har yanzu yara ba suka riƙa waƙe irin wannan. Kuma akwai karin maganar Hausa da dama wanda ya nuna da can Bahaushe yana da addinin tsafi, kamar yadda sukan ce duk dodo ɗaya suke wa tsafi. In suna nufin cewa duk mu ɗaya, su ce ai duk dodo ɗaya suke wa tsafi. Sai ka ji Bahaushe ya fa wayannan karin maganan bai kamata yanzu musulmi ya amfani da su, saboda kar magana ne da ya ɗibo aƙidan wani addini na maguzanci ne. Amma ko ba komai abu ya nuna cewa Bahaushe a da yana da addini, yana shi a da can Bahaushe maye ne matsafi. Sai musulunci ya zo. Musulunci da ya shigo ya zama musulmi, ya tashi a ɗan bori maye matsafi. Ko da yake an sami cakuɗe-cakuɗe nan da can, a cakuɗa al'ada ɗin na gargajiya da kuma addinin musulunci. Wannan shine da wanda Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya rahamshe shi, yayi na cewa a mai da addini tsintsa, a daina cakuɗa addini da al'adu, kuma a daina ɗorawa talakawa abin da Allah bai ɗora musu. Haka nan sarakan Hausa suka yi faɗa da shi, don sarakan Hausa a lokacin duk musulmi ne, duk sarakunan Hausa duk musulmi ne, kuma sai dai musuluncin sallah da azumi ne, ba a san shari'a ba. In an zo bin doka to duk ana yamutsawa ne a yi kowane da al'ada da addini duk sun yamutse, ta yadda ma wani ba zai gane bambanci tsakanin addinin da al'ada ba, musamman wanda yake bai karatu ba, zai ɗauka duk abu ɗaya ne. Saboda za a ce bai kyau, bai san wannan abin da ba yi da kyau ɗin addinin musulunci ne ya hana ko al'adar garinsu ne ya hana. Kuma wani abu za a ce mishi lazim ya yi, bai san cewa addini ne umarce shi ko kuma a yi mai abin da yake muraran ma bori ne sosai, a yi bori din kuma a lokaci guda kuma ana sallah. Kaga shi Usman ya yi da'awa na tsaftace addini daga al'adu. Akan shi sarakan Hausa suka yaƙe shi, Allah ta'ala ya bashi nasara a kansu, aka tabbatar da daura ta musulunci. Bayan kamar shekara 100 sai kuma Bature, Allah ya tsine masa albarka, shi kuma ya zo ƙasar nan. Shi kuma Bature shi ma irin Bahaushe ne na da kafin a kai mashi kiristanci. Shi ma Bature maye ne, ɗan bori, matsafi. In mutum ya karanta adabin Turawa zai ga wannan literature ɗin Bature, zai ga lalle shi da ta lalle bori da mai kayan.
Addinin Kirista ko da ya je masa bai canza shi irin yadda musulunci ya canza musulmi a nan ba. Da Kiristanci ya je sai suka maguzantar da addinin. Da addinin Masihu ya je sai suka mai da addinin al'adarsu, suka cakuɗa shi. Sai zama ainihin tun zuwan addinin Masihu Rome, birnin Rome ya sami mutanen da addinin su, sai aka shigar da Kiristancin cikin addini. Muna iya cewa addinin Isa an maguzantar da shi ne, ya zama tsarin Bature kawai. Yanzu Bature yana kiran kansa Kirista, amma ɗabi'ansa da aƙidansa da ayyukansa duk nan ba magujin Bature ne. Ba wani tasiri na addinin Isa illa ban da suna. Sai ya zo nan, ya zo ya ci ƙasar nan da yaƙi, shi ya kafa Najeriya a matsayin daula da irin nizamin mulki irin na ƙasarsa. Shi ya ba mu ba bambancin addini, alhali shi a can a wurinsa bai yarda ba addini ba. Shi har yanzu a Birtaniya da Bature ya zo nan ya kafa mulki, su ba su ce ba addini daban ƙasa daban ba. Bilhassar ma sun ce su tsari ne suke na mulukiya, suna da sarki, suna da crown, wanda a wurinsu mace ko namiji kowanne na iya sarauta, sarki ko sarauniya. Kambi ɗin nan duk wanda shi shine shugaban ƙasa, shine shugaban addini a lokaci guda. Su a wurin addini da nizamin ƙasa ba, addinin Kirista ke iko. Kuma ko da suka zo nan suka kafa mana mulki, lalle sun kafa mana Yahudanci da Nasaranci ne. Ba su nuna, ba su sa mana komai ko suka ɗewa ya goma addinin mu suka zizira ba. Misalin shi ma yana nan a irin kwaban da mai huji wanda ake ke da kan sarki da ɗamara. In ka duba kan sarkin zaka ga cross na nasara a kan sarki. In ka duba ɗamara, meye ɗamara? Tambarin Yahudu ne. Kan sarki da ɗamara. Na san wanda suka yi ɗan shekaru kamar nawa sun sa abin da nake bai. Wanda yawa yau a har ya zuwa 73 lokacin da aka canza kuɗin nan ya san su. Daga saba'in da suka taso daga 70 da suka ga bai wayo ba 73 ba su ga kwabo mai huci ba. Wanda da in za a yi toss ana son a zaɓi suwa za su fara buga ƙwallo, ana cewa kan sarki da ɗamara ne a harba kuɗi. Yi zuwa wasu zaɓi kan sarki wasu ɗamara. Yara masu kan wasa su yi haka su ce su rufe kwabo su ce kan sarki ko ɗamara. A kuɗin ƙasan ka duba zaka ga nan sakandamin nasara, nan kuma ɗamaran Yahudu. Saboda haka Bature da ya zo lalle ya kafa mana aƙidunsa ne. Hatta ma rashin ruwa da addini ɗin aƙidansa ce, ba ta mu bace. Tun da lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo daular da ya kafa ai bata ce ba bambancin addini ba, alhali ba kowa ne musulmi ba. A lokacin akwai maguzawa, kun ba hana su yancin addinin su ba, kuma a tilasta musu zama musulmi ba, ana kiyaye musu haƙƙin su. Amma ba a ce a fasa addinin musulunci ba. Muna musulmi, suna da addinin su, illa iyaka. Shine wannan, shine ma'anar lakum dinukum waliya din. Bayanan lakum dinukum waliya din, la dina li wa la dina lakum, ba haka ba ne. So yanzu in sun ce lakum dinukum waliya din, abin da suke cewa shine ainihin duk a haɗu a addini ɗaya. A'a, ba shi abin da ke nufi. Kowa ya nasa ne yake nufi. In an ce kowa ya nasa ba sai mu haɗu mai abu mai na wani ba. Tun da yake to wani abin da suke jin tsoro shine to in aka bi ka'idan da kuke faɗi, ai za ku da mulkin addinin ku ne. Sai mu ce muku eh, danna muku mulkin addinin ma namu za mu yi. Dan me ba za mu yi haka nan ba? Alhali mu ne majority. Har ma da wanda suke na cewa demokuraɗiyya sukan ce majority rule da minority rights. Wato a kiyaye ma mafiya yawa su mulki, tsiraru kuma a kiyaye musu haƙƙinsu. To abinda za mu yi kenan. Su waye suka fi yawa a nan? Yau wato musuluncin za a yi. Wanda ke ba musulmi ba shi kuma sai a kiyaye masa haƙƙinsa. Abin da ya kamata wanda ke ba musulmi bai biɗa shi ne ina haƙƙinsa, ba ya ce a aji musulunci. To yanzu abin da ta lalace wanda muka kai ga shi shine ɗan musulmi ne yake cewa aji musulunci don kar a kawo fitina. Ɗan musulmi in ya fara zaƙewa akan ba za musulunci ba zai yiwu ba, za ku tada fitina ne, za ku tada hankali ne, ba zai yiwu a wannan lokaci a tada a kawo musulunci ba, saboda ƙasar ba ta musulmi ce kaɗai ba. Sai mu ce shikenan, turancin ya shigi kanka ƙwaƙwarai. Da kana Ingila ne ya yi maka daidai, amma annan ka tuna nan kake ƙasar Ɗan Fodiyo kake.
To ku lura, so da yawa mutane sukan so su ji sauyi, sukan so idan an yi magana, an yi magana, afuwan karin magana mai yawa da a gaji. Bari in saurin gama magana kafin ba a gaji ba. Wato kenan sukan so su ga wani abu daban sabo. To sai mu ce muku komin ɗacin gaskiyar nan ita za ku ji muna ta nanata muku ita har sai ran da addinin nan ya zo ya kafu dawa. To mun san su wato ka tsaya kyam akan abu ɗaya wani abu ne mawuyaci. Don kamar yadda ya zo a hadisin manzo Allah, ku yi hankali da mutanen da za su ce mun yi karanta aya hadisin an ki sai abi sai su zo da wani abu su ce ku abi wannan addini kwara ɗaya. Annabi Nuhu alaihi salam an ce ya zauna cikin mutanensa a nassin Alqur'ani shekara 50,000 yana da'awa, ba su imani ba, bai shi kun bai canza da'awa ba, ya ce musu kun bai ba sake har ya zuwa lokacin da ya addu'a kansu da ya fidda rai akan cewa wasu za su yi imani. Allah ya karɓi addu'ansa, aka halaka su da ruwan tufana. Haka kuma duk annabawa zance kwara ɗaya ne, addini ne kwara ɗaya, batu ɗaya ake ce musu, addini ne guda ɗaya rak. To ni abin da muke ce tunatar da juna a kai cewa alhamdulillah mu musulmi ne, alhamdulillah wannan ni'ima ce da Allah ta'ala ya mana, mun gode. To ni'imar nan shine mu riƙe matsayin nan, mu kama matsayin, mu riƙe kyau, mu ce mene mu musulmi ne, kun ba mu yadda da wani abu ya iko mu da mu ba sai musulunci. In ku har muka yi haka, wallahi wani bai isa ya dankara mana wani abu ba, bature ko uban bature. Nam yana da jiragen saman yaƙi, yana da makaman ƙara, yana da propaganda, yana da fasadi. In ka zauna lafiya da shi, ya zo ya yaɗa fasadi da propaganda, ya ɓata tunani da tarbiyyar yaya. In kai faɗa da shi, ya kawo muggan makamai. To sai mu ce cikin wa'annan guda biyu wanne ka zaɓa? Kai zauna shiru ya lalata ka, ka lalace, ka tashi a huhun ma'ahu da mahuhun ma'ahu da za ka tashi gobe kiyama ka je ka zama ɗaya da shi, ko ka yaƙe shi ya rugurguza ka saboda yana da muggan makamai. Sai wasu ce to faɗa shi wasa ba za mu iya ba, saboda haka mai mu shiru mu zama. Sai mu ce wannan ra'ayi ne na mutanen da zuciyarsu ta mutu, ba ku san akwai Allah ba. Suna da ƙarfi, na'am suna da ƙarfi, to kuma Allah kuma fa yana da ƙarfi, to ƙarfinsa fa ya fi nasu? To ƙarfinsa ina kake kwatanta ƙarfin ƙaƙƙarfa kafiri da ƙarfin Allah ta'ala? Ballantana ma Allah ta'ala yana cewa faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Yace shi kullin shaytan rarrauna ne, ba shaytan uban iblisai din kenan ba, uban su America da Birtaniya wanda shi suke bi. To shi ma kaji an ce kaidin shi rarrauna ne. In kuka tsaya kyam a tafarkin Allah, kun fi ƙarfin kowane mai ƙarfi. To da haka ne kuma na farko yayi. Kuma da wannan labari ake ba mu a tarihi, sai mu ce ko kamar a ba mu labarin Dan Fodiyo, mu ce to Dan Fodiyo kaga ya kara da sarakunan Hausawa ne, har sarakunan Hausawa ya kara da su, yana hawa doki, hawa doki, yana ginin ƙasa, suna ginin ƙasa.
Yana yin kibiya, suna yin kibiya. Yana da takobi, suna da takobi. To, ka kwatanta da yanzu. Bature, ina kake da irin wannan ƙarfin da yake da shi? Kana da naka, kana da manya-manyan jiragen yaƙi ne. Ga kuma annan duk sun bauɗe bai musu mamaye, duk mukamai su suka rarrake, duk sun yi karatun boko, sun riƙe makamai. To kaga ba mu da ƙarfi, ba irin da ba lokacin ta sai mu fafata jihadi. Amma yanzu lokacin kai daidai kuma a sha'ani zance ya yi nisa, Allah kawo mu hadi. Da da ne sai ka gaya mana haka nan mu yi su kun kira mu ce maka to a dogara da Allah, ka ce to kai kana iyawa. To sai gashi a wannan zamani namu, a kan idanu, a wannan lokaci mai babbe da wannan Amerika ɗin nan ƙaƙƙarfa har da Rasha, Allah ta'ala ya ɗaga wani bawa ya ce musulunci za komau ya kokoma. Wane ne wannan? Imam Khomeini, Allah ya rahamshe shi. A wannan zamani ne, ba a wani zamani ba. Amerika gidi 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 da makaman tsiyanta da meye da meye ta sha kunya. Kuma in ma kai yaro ne dan ƙarami kana ta jin akwai sun san yau yanzu Imam Khomeini yau shekara 19 kenan, da kuma kafuwan daula ɗin musulunci a Iran shekara 28 kenan. To in wannan kaga yayi nisa, to kwana-kwanan nan Yahudawa da suke tunƙafo sun ba wai suna da wa'yansu sojoji suke ce ma sojansu wai da turanci invincible, da lafiyar da zira ya ƙwahar rundunar da ba a wato su ba yadda za a fi ƙarfin su kawai gagaro. Sai ga wani gagara ɗin ya fi ƙarfin gagara. Wannan ba wani abu ne illa jaririn da Imam Khomeini ya Hezbollah. Ya kake tsammani malam in muka kama wannan hanya? Ta yi kuce to ai kai baka kai su ba, mun kai su, mun kai. Sai mu ce eh, ba mu kai su ba, haka ne, su ma azzaluman mu din ba su kai nasu ba. Su muke bi insha Allah. Kuma duk ubangijin mu ɗaya ne. Ina ne kaji Allah yana gazawa? Alhamdulillah. So da mutane suka kalli aiki suka ga mun ya kai ƙarfin sai su ce ba zai yi ba. Sai akwai wani ma da ya taɓa gaya maka, ya ce kana wani tsohon minista ne, ya ce kana nufin yanzu ƙasar nan za a dawo ko? Na ce kwari. Ya ce impossible, ya ce ba zai yi. Sai na ce mashi kai man furobin da yake dan boko ne, na furobin cewa akwai wani abu wanda Allah ya ba. Sai ya shiru, da yake musulmi ne. Na ce akwai wani abu wanda yake possible Allah ya yi, sam sam Allah ba. Sai ya shiru, ya ce to Allah ne zai yi. In mu ne kuke kallo, mu kan fa ba za mu iya ba, mu ce muku za mu iya ba, amma mun san Allah ne zai, kuma Allah zai iya. Namu tunatar da juna kamar yadda yake cewa yadda daidai Allah ya mana ni'iman mashin musulmi, to kuma har wala wannan da'awa ita ma ni'ima ce wanda Allah ta'ala ya ka je yana yin da'awa. Kuma duk lokacin da kaga addini ya kafa ne, to wallahi Allah ne ya kafa. Mutanen ne suka kafa ma Allah da abin a hannunsu, ya gudanar da abin a hannunsu. Ka ce ta huɗa. Yanzu idan garma ta huɗa gona, garma ce ta yi huɗa? Tambaya, garma ta yi huɗa ko an yi amfani da garma ne aka yi huɗa? Yawwa, in garman ta fara wani tinkaro ta ce ai ni na huɗa, sai mai gona ya ce to ashe kin iya huɗa.
Gobe sai ya ɗauki wata ya je huɗe ya huɗan kuma ta kuma ta zauna nan mutum. Saboda haka in kaga abu an kaga Allah yana yi da kai, kar kai tunƙaho ka ce kai wane. Gode wa Allah. Ko musuluncin nan da ka kai musulmi ne, kar kai tunƙaho kai musulmi ne, ko ka gaji, ko kai kaji musulmi, kai ka gaji musulunci, ko kai babanka wani ne, ko babanka malami ne, ko babanka sarki ne, kun gada tun fil azal, kar kai tunƙaho Allah ne. Don ni'ima ce Allah ya maka, ka gode. In ka gode, menene godiya? Ka ɗauki wannan darajar ka riƙe, sai Allah ta'ala ya in ko ka banzantar, kana ji kana gani Allah zai tada wasu ya addinin da su ba. To fatan mu ita ce, ba za mu fatan ya zama mun zama kawai haka nan zubar gado, mu ce kamar mu tun da addinin kuma yanzu muna ganin abin ya fi ƙarfin mai zama mu shantake shi kenan ba. Allah ta'ala mahaliccin sama da ƙasa wanda ya mana wannan baiwa, wallahi in muka banzantar Allah zai ba mu addinin. Kuma ba ruwan Allah, wallahi yana iya tada ibo ibon nan su yi addini, mu nan mulkatun gaho ku su ai ba ta kuna ba, ko ba arna ba ne, ina ruwan ne ba, sai ya addinin da su awo kai ka gada su mulkin su ya tsoro akan ka, ko kuma Allah ya fushi da kai ya sallada maka waɗannan miyagu su sallada akan ka. Kamar yadda yanzu nake cewa mutane suna ganin su faɗa ne tsakanin abu abin da za ka iya, abin da ke tsakanin abu marasa daɗi guda biyu, sai ka zaɓi mafi sauƙi. Kana tunanin cewa ko dai mu zauna a yadda muke a walakance, ko kuma mu faɗan da za mu yi ba za mu yi nasara ba. Saboda zauna a walakance. To wallahi wannan ba in Allah ta'ala ya so sai ya sallata wa'annan mutanen dan abin da kuke tunƙawo kuna da shi, ya sallata su akan ku, su yi biji biji ko su mutsa ku. A wannan duniyar mun ga abin da suka yi a Bosnia Herzegovina, inda aka ci zarafin musulmi da nau'o'in cin zarafi daban, sakamakon sun shan jiki. Da suke ba musulman suka sallata kansu, suka iya kafa mulki a kansu, irin walakanci, kaskanci da suka nuna masu. Cikin abubuwan da aka yi ta kai ma an a ƙofar masallaci, ba ma a masallaci ma kai zan ce a masallaci an zo an ka sami uba da ɗansa, an ɗauki ɗan an yanka maƙogwaransa a gaban uba. In aka sa masa bindiga a kunni aka ce buɗe ido ka kalla, kana runtsa ido za mu tarwatsa kan. Yaro ya buɗe ido dole domin ainihin ga bindiga a kunninsa, ya runtsa ido tsaka. Aka yanka maƙogwaron yaronsa yana gani, aka tara jinin a kofi, aka sa masa a baki, aka ce haɗe, ya haɗe jinin ɗansa na cikinsa saboda shi musulmi ne. Kuma shigen wannan sai su zo da uwa su kawo ɗanta a gabanta su tuɓe ta tsirara, ya hau kanta, a sa mashi bindiga, a ce kana runtsa ido mu tarwatsa kan ido abin da ake da uwarsa. A wannan zamanin namu turawa suka yi musu, turawa da ake cewa sun waye sun ci gaba. Ko iya ai uba a ce kalli ana abin da ake da yasa. Kuma yanzu sun yi a Iraq, sun je Iraq sun yi, suna ta aikata irin abubuwa, a kwankwantar da su, a yi luwaɗi da su suna gani. Kuma ku ga hotuna bar a yi mutum tsirara, a sa mashi irin na kare mace ta ja. Sauƙi. Kun ga wa'annan da muke tare da su muna zaune suna cewa mun zama ɗaya, ƙasa ɗaya, zama ɗaya, babu su. Wallahi in sun suka sallata suka tabbatar suna da cikakke za su iya yi, za su yi wanda ya wuce wannan. Don suna ba fata ne ba, ba na kuma fatan Allah ya jarabce mu da wannan, amma in take muka yi zaman mu kar mu yi mamaki in wannan ya same mu. Na fi son mana albishir da ba mu tsoro, amma zan mana albishir. Albishir, in ma mutum bai addinin ba, Allah zai tada wasu addinin ya tabbata domin alƙawarinsa ne. Sai dai a yi baka, amma ba za a fasa. Ko ba ka zo ba yana nufin sai a fasa ba ne, za a yi ne.
Kai ko kuma ka fasa. Amma tabbas alkawarin Allah ne, wanda ya imani suka ayyukan kirki zai halartar da su a ƙasa kamar yadda ya halartar da wace shi da wanda gabace su kai wanda gabace su gabata wanda suka al'ummun suka gabace mu addinin ne a hannun su. To alkawari ne da ya mana tsaya bisa kan tafarkin addini. Kuma mun ga isharori daban-daban da ya nuna cewa ashe ba sai Imam Mahdi ya bayyana ne wannan zai auku, akwai abubuwan za su auku kafin shi, domin Dan Fodiyo ba Mahadi ba, Imam Khomeini ba Mahadi ba, amma kuma da addini ya tabbata a lokacin su. Kuma wannan kaman sharan fagen Imam Mahdi insha Allah. Yanzu domin yanzu iskar addini tana bugawa, imani na rayuwa, zukata na rayuwa. Yanzu inda baka zato addini ke shiga. Yanzu ga dukkan lokacin farfadowansa ne insha Allah. Ya lura da ya ga bayar insha Allah. Amma insha azim wannan Allah tabbata. Amma na fata Allah ta'ala ya mai tarkacen da zai tabbatar da addini, kamar ga wancan da nake ba ya sa da mu ne za a sassaƙe da hannuwanmu ne za a fille wuyayen jabbi, da ƙafafunmu ne za a take miyagun abubuwan da jabbera. Kuma mu ga cewa da mun fatan cewa da Allah ta'ala da addinin nan insha Allah addini ya kafu daram a ƙasar nan tamu. Tutar la ilaha illallah tana filfilawa, ya zama ba abin da za a yi a ƙasar sai an ce Allah ya ce, manzonsa ya ce. Da fatan Allah ya ƙaƙar shi.
Mun ji bayanai gamsu bukatan wani ƙarin abin da ya rage kawai, kamar abin da Hausawa suke ce, dabara ta ya ga dama ya kirari ya shiga, ya rage namu me za rayuwa ya kamata mu zaɓa, ko dai mu yi addini duniya da lahira, ko na mu shantake ran da Allah mu ya sallaɗar da ba kuma su gana mana ainihin da suke da mummunan hikida a cikin su dan saboda haka zaɓi namu abin da muka ga sai mu aikata. Allah subhanahu ta'ala da wa malam da alkhairi, Allah subhanahu ta'ala aiki da abin da muka ji.
Imamul Baraika garin ya ɗau bakin Mustapha mai domin wa'azi addini gane zahirin warka. Ce cikin daren ga babban ba Zakzaki ɗan albarka. Hankali masu sani su gane wannan harka. Lallai da jan masu sani su ƙara gane su ‘yan adam ba ‘yan adam faukal ardi hankali rakinsa duka. An yi kar zango da zai tsaya ya irinsa duka. Allahu wallazi ta wal hayali wa kun zaka. Dan adam ya lalace fi ma la shakka. Na ce mujaddidi ikon Zaki dan alba. Mukan mai kyama ya soke ka. Qultu saddaqatun bi jahi Mustafa raka. Zaki guda 121.
Inna Allaha wa ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu.
محمد صل على محمد.
Allahumma salli ala
محمد اللهم صل على محمد.
Allah ka ji tausayin mu. Ayyukan mu Allah ka ayyukan miyagun da suke cikin mu. Allah mana sarki ka ba mu matsaloli suna tsadar magance. Allah mana sarki ka rayuwa a cikin ƙoshin lafiya, tsawon rai da yalwan arziki ma addinin mu ya ji tausayin ka kama mu da laifukan mu. Allah mana addu'o'in mu mai wata buƙata ta alheri da ya halarta wanka ya rabbi kare bar wannan wuri ba tare da kare ya bukatun mu da suka roƙi ya hasana. Allahumma min khashyatina wa bayna ma'asik wa min ta'atika jannatak inna yaqina ma علينا مصيبة وما أبصارنا ما وانصرنا في ديننا ولا الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا همنا. اللهم إنا تعز وأهل ذل بها من الدعاة إلى طاعتك وترزقنا بها آخر. الله وما قربت وحمل ما قصرنا بلغنا فيه من إنك تهدي من تشاء إلى.